Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganar rasuwan malamai, ya ce za a samu lokacin da mutane za su riƙi jahilai a matsayin malamai, wadda kuma ba malamai ba ne. A musu tambaya su ba da fatawa da jahilci, su ɓata su ɓatar, su ɓata su ɓatar. Manzala sai ce za a ɗauki ilimi, wato an ɗauki ilimi shine za a samu wannan yanayi ɗin, sai zan saura jahilai su ba da fatawa da jahilci, su ɓata su ɓatar. To manzala ilimin da ya ce za a ɗauke ba wai ilimin da ke cikin zukatan mutane ne za su wayi gari kawai su ji babu ilimin ba, wato mutum yana malami ya wayi gari kuma a matsayin jahili. Manzo Allah ce a'a, za a ɗauki ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Ta hanyar menene? Mutuwan malamai. Duk malami in ya mutu sai ka ga mai da irinsa zai yi wahala, sai zanto waɗanda ake bari a baya tafiya tana tafiya sai zanto saura jahilai su riƙa ba da fatawa da jahilci suna batar da mutane, su kansu batattu ne kuma su batar da mutane. Saboda haka nan an samu gurbi. Kun ga yan shekarun nan, shekarun da bai wuce 10 ba, an rasa Malam Jafar, an rasa Muhammad Awwal, gashi an rasa Dr. Ahmad, gashi nan da sauransu dai waɗanda suke ƙoƙarin karantar da sunan manzo Allah sallallahu alaihi ana ta rasa su. Kuma duk wanda ya aka rasa ya ga a wannan gurbin nasa ba a mai da irinsa. An dai a wannan gurbin da yake sai ga ba mai da irinsa ba, sai dai kawai da zai zo ya dan kwatanta amma ba kaman shi ba. So Allah ya ji kan Dr. Ahmad, Allah ya gafarta masa kurakuransa da yayi, kurakuransa da wanda shi kansa ya sani da wanda bai sani ba, Allah ya gafarta masa. Mu ma Allah ya gafarta mana kurakuranmu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.